Da ƙannenmu da 'ya'yanmu su samu sana'ar ta ɗore. Muna roƙo ga gwamnati da iyayen unguwa da manyan unguwa da 'yan bokon unguwa su haɗa wata abu mai ƙarfi da za a taimakawa yaran nan don su tabbatar da sana'arsu.
Good.
It's okay.
Wannan ba ƙaramin magana.
Nazifi Hassan Muhammad Zango, wanda aka fi sani da Nazifi Nanasu.
Waye Nazifi Nanasu?
Ni Nazifi Nanasu a unguwar Zango nake. Da zama a nan nake da iyalina, kuma ni haifaffen nan ne. Iyayena ma duk a nan aka haife su.
A baya idan aka kirawo Nazifi Nanasu, me zan tsammata?
To, ka san shi ƙaurin suna masifa ne. Allah ya raba mu da ƙaurin suna a dukkanin abin da ba mai kyau ba ne.
Kai ta ina naka sunan ya ƙauri?
Eh to, ka san ita al'ummar gari fahimta fahimta ce. Wani zubin wani kana yin abu na alheri amma ba zai kalle ka da wannan abun na alkhairi, sai ya riga duba
Aibu.
sharrin abun. Wani kuma abin da baka yi ba ma sai je ya ɗauka, ya je ya faɗa ya ce kai kai. To duk dai irin wannan abun.
To a taƙaice a unguwannin Zango da Ƙofar Mata yanzu an ɗauki gabarar yin sulhu domin tabbatar da zaman lafiya a wannan unguwanni.
In Allah ya so ya yarda.
A matsayinka na matashi kuma wato a iya cewa victim ne kai a cikin harkar nan, me za ka ce?
To, abin da zan ce dai na farko, mutane da abin da yake damun su. Yawancinsu wasu ma ba unguwa suke a zaune ba, amma abin yana damun su. To ba abin da za mu ce da Allah sai godiya da Allah ya haɗa mu da wayannan jajirtattun manya da Allah ya ba mu a cikin unguwanninmu, daga kan malamanmu zuwa attajiranmu zuwa wanda suke da matsayi daban-daban, daga kan soja zuwa ɗan sanda zuwa 'yan jarida, duk sun taimaka mana a cikin wannan lamarin na a zauna lafiya. Kuma insha Allahu dai, in Allah ya so ya yarda, ba ma tunanin wani abu zai zo ya ƙara tashi a tsakanin wannan unguwoyin namu, in dai an riƙe gaskiya da amana.
Mene ya jefa ka cikin wannan harka?
To, ita dai wannan harka dai ka san wata irin harka ce. Saboda ni ka ganni ma a rayuwata ba na shan komai, kuma ban taɓa shan wani abu
na kayan maye.
Na wayan bugu ba, kuma ban taɓa siyarwa ba. Ita ka san wayannan unguwoyin, bara in ɗauko ma wani ɗan takaitaccen tarihi.
A taƙaice.
Da ana rigima tsakanin Ƙofar Wambai da Zagi. Shi ya haɗa don mu aka ce ma Zagi aka ce Zango duk ɗaya ne mu. Ɗorayi duk ɗaya ne mu. Dan masu unguwannin ma wasu ba sa iya gane wannan ɗan unguwanmu ne, wannan ba ɗan unguwanmu ne. In dai ba wai gidanku aka sani ba ko kuma a ganka gidanmu. To duk irin wannan rigimin da ake, rigima ce ta unguwa. In ta zo ta haɗa kowa ma idan abin ya ci tura fitowa yake yi da shi. To duk irin wannan 'yar rigimin da ake na tsakanin unguwa shi ya samu a cikin wannan harka. Amma fa ni na batta ma tun a baya, amma mutane ba za su fahimci ka bari ba. Kowa da irin fahimtarsa. Wani ya san ba yi kake ba. Kawai dai kana zama da al'umma ne don ka yi control ɗinsu. Kana zama da wasunsu ne don ka yi control ɗinsu, hana su zuwa wani abu. Ni yanzu ka ga ba wai ma Ƙofar Mata da Zango ba. Wani rigimin da suke faruwa. Wallahi ka ga na je Bacirawa mun haɗa irin wannan sulhu. Akwai wasu yara su Mataros da su wani yaro mai kare ana ce ma Uban Yarima.
Yaran ku ne?
Ba yaran mu ba ne ba. Kawai labarin rigimar tasu muka ji tun kan wannan tamun ta zo. Tun kan wannan tamun ta zo muka je muka haɗa su suka zauna. Kuma wallahi yanzu ina yi ma magana, ba maganar hayaniya tsakanin su. Dan na ko shekaran jiya na gan su a irin wayannan da ake tuturawa sun zauna sirri suke. Akwai wani yaro, akwai wasu 'yan Tudun Fulani, su ma haka muka je muka zauna da su. Kai a yanzu haka a maganar da muke ma, a abin da za mu yi nan gaba, akwai 'yan cikin Kulkul da 'yan gefen Dala da suke wannan rigima. Dan har na samu lambobin wasu daga ciki mun tuntuɓe su.
Kuma sun ce za su ba mu gudunmawa su 100% game da wannan zaman. Kuma yaran su ne masu wannan hayaniyar.
Shin ko akwai wani alfanu da ake samu a cikin wannan?
Ai ba wani alfanu a ciki, babu shi. Kuma shi daga gani, duk wanda aka ce ma sulhu, sulhu alkhairi ne, kuma arziki baya zuwa sai da zama lafiya. Ka gani yanzu kamar ni, Allah na tuba, astaghfirullah, sai dai na yi wa Allah godiya. Saboda tun lokacin da aka ce mun zo mun zauna lafiya, tun kusan shekara 15 nake ma magana. Wallahi tun da muka zo muka ce mun zauna lafiya. Fahimta a baya a bashi ya wuce, dan Allah dan Annabi a bashi duk abin da aka yi a baya a bashi ya wuce. Ba wata shi tashi na muka abin da muka zo yi ƙara kulla zumunci da zaman lafiya. Kuna jin dai abin da Allah ya faɗa, sulhu khairan, sulhu khairan, ji manzo Allah. To duk wanda ya ƙi shi, na da Allah sai ya haɗa da shi ko a ina, duk wanda ya ƙi shi wallahi sai ya haɗa da shi Ubangiji. Wasu da yawa mutanen za ku ga masifu suna faɗa musu, ka rasa ma wani gashi rayuwa yake, ka rasa me yake, menene ke damunsa. To na rantse da girman Allah, irin wannan guntun abin da mutum yake raina, yana ganin kamar shine burgewa ko shine jarumta. Na rantse da girman Allah, Ubangiji sai ya jefe shi da wata masifar wannan shi bai san wannan abin da yake bibiye sa. Amma abin da nake so, dan girman Allah, dan Allah, dan Allah, ba wai dan jin tsoron wani ba ko kuma dan wani ya fi ƙarfinka, dan girman Allah a yaƙuri abin da ake a dan Allah, dan Allah, abin da ake yi dan girman Allah a gina ya wuce. Sannan kuma abu na biyu, wayan yaran masu sace mafi akasari su suke haɗa wa mutane irin wayannan abubuwa. An gane? Dan Allah, dan Allah, kowane ɓangare su jawo nasu kudu. Dan Allah, wannan abin da ake a daina zuwa inda za a je a samu matsala da abu. Sannan kuma abin da ya faru yau kwana 3 ne ko 4 game da yan Yakasai, dan Allah dan Allah muna ƙara jajanta muku, muna ba ku haƙuri. Sannan kuma za mu ɗauki mataki akan abu. Dan girman Allah, dan girman Allah, ku yi haƙuri da abin da ya faru da ku. Dan Allah, dan Annabi, ku yi haƙuri abin da ya faru da ku, ku yi haƙuri. Kuma muna nan za mu ɗauki mataki. Dan Allah, dan Annabi, ku yi haƙuri, a yafe wa juna, dan Allah a yafe wa juna. Assalamu alaikum.